Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama Sadau ta rasa mahaifinta. Ya kamata a yanke wa Sadiya Haruna hukuncin kisa, in ji wani bawan Allah. Hakika mutuwa wata aba ce wadda a kowace rana take faruwa, wato babu ranar da ba a mutuwa. Amma kuma duk da haka mutuwa wata aba ce wadda har yanzu an kasa sabawa da ita, kuma har abada ba za a saba da ita ba. Duk lokacin da wani naka, musamman makusancinka, ya rasu, to sai ka ji tamkar ba a taɓa yin wata mutuwa a duniya ba sai wannan. Sannan kuma kowa ya yadda ya gamsu cewa ba mutuwar da tafi jijjiga ɗan adam, tafi razana ɗan adam, tafi jefa ɗan adam a cikin damuwa da tashin hankali da kuma kuka, kamar mutuwar iyaye, wato uwa ko kuma uba. Duk wanda za a yi masa mutuwa ya ji ciwo bai kai ga wanda ya rasa iyayensa ba. Wannan shine abin da kusan kowa yake faɗa, kuma kusan kowa ya yarda da hakan. A safiyar yau Lahadi ne dai aka tashi da wani babban rashi a cikin masana'antar Kannywood. Duk da cewa ba kai tsaye ɗan masana'antar ne ya rasu ba, amma wanda ya rasu jigo ne shi a gurin ɗaya daga cikin fitattu a masana'antar, wato shi ne mahaifi a gurin fitacciyar jaruma Rahama Sadau. Wannan shine rubutun da Rahama Sadau ta wallafa akan shafukanta na sadarwa, inda kamar yadda kuke gani ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ƙasan wallafar kuma jaruma Rahama Sadau ta ƙara da cewa, Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Shi ma dai mai gidan Rahama Sadau ɗin, wato Ali Nuhu, ya wallafa wannan labari mara daɗi akan shafinsa na Instagram, ga kuma abin da ya rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Alhaji Ibrahim Sadau, mahaifin Rahama Sadau, rasuwa. Allah ya ji ƙanshi da rahama, ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Allah ya ba wa iyalin shi da ‘yan uwa haƙuri da juriyar rashin shi. Amin. Bayan Rahama Sadau ta wallafa waccan sanarwa mara daɗi akan shafinta na Instagram, abokanta da aminanta da masoyanta da sauran 'yan uwa sun taya ta alhini da addu'o'in fatan alkhairi zuwa ga mahaifin nata. Daga ciki, jaruma Nafisa Abdullahi ta ce, Ubangiji Allah ya ji ƙanshi da rahama. Shi kuma jarumi kuma mawaƙi wato Ado Gwanja, kamar yadda kuke gani ya ce, Allah ya kai haske kabarinsa ya sa ya huta, ko kuma Allah ya ba ku haƙurin rashi, mu kuma ya kyauta namu zuwan dan annabin rahama. Shi ma jarumi Salisu S. Fulani a saƙon da ya aika wa Rahama Sadau na ta'aziyya ya ce, Allahu Akbar, Allah ya masa rahama, amin. Yayin da shi ma fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa, amin summa amin. To mutane dai daga ɓangarori daban-daban na ci gaba da aikawa Rahama Sadau da sauran 'yan uwanta saƙonnin ta'aziyya, wanda mu ma daga nan tashar Sabuwar Mujalla muna fata Allah ya masa rahama da sauran dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, mutane sun fara kiraye-kiraye akan cewa ya kamata a yanke wa Sadiya Haruna hukuncin kisa, domin ba hukuncin da ya dace da ita sama da wannan hukuncin na kisa, a bisa laifin rungumar abokinta da ta yi, wato Cizo Germany, a baina jama'a. Har yanzu mutane na ci gaba da tsine wa Sadiya Haruna da aika mata baƙaƙen saƙonni akan wani bidiyo da ta wallafa akan shafinta na TikTok, wanda aka ganta ƙuru-ƙuru tana rungumar Cizo Germany akan titi, wanda babu dangin iya babu na baba a tsakaninsu, wato dai ba muharraminta ba ne. Bayan Sadiya Haruna sun gama rungume-rungumensu ita da Cizo Germany, sai kuma suka hau mota suka wuce otal. Alhalin Sadiyan har yau tana faɗa cewa tana nan da aurenta, wato aurenta bai mutu ba. Sannan shi ma Cizo Germany ɗin yana da mata, wato dai dukkansu masu aure ne, ita Sadiya da mijinta, shi ma da matarsa. Don haka dai ake ganin cewa tabbas hukuncin kisa shine ya dace akan Sadiya Haruna, ba kuma ita kaɗai ba, har da shi Cizo Germany ɗin.
Dukan ku hukuncin ku kisa ne, hukuncin ku kisa ne kawai. Muna kira ga hukumomi da duk inda suka ga Sadiya Haruna ko Cizo One Germany kawai su kashe su, sabida wannan mutanen ba su da wani sauran amfani cikin al'umma. Duk inda aka gansu kawai a kashe su, sabida mene? Sun aikata wani abu wanda hukuncin su kisa ne.
Dukansu suna da aure, amma kuma sun kasance fasikai. Fasikai ɗan iska marasa tsoron Allah waɗanda suke fasikanci akan titi da aurenki, kai ma da aurenka Cizo. A matsayinka namiji, duk jahilcinka da daƙiƙancin da kake fama da shi da rashin ilimi har ya kai ga ba za ku yi abinku a bayan kyamara ba, sai ka zo idon duniya matar aure ta rungume ka akan titi, ku ranka ya ku yi hotel, wai da sunan wayewa. Allah abokin wasan ku ne? Wallahi dukkan hukuncin ku kisa ne, kuma in yau kuka mutu wallahi sai kun shiga wutan jahannama in dai ba ku tuba ba sai wani rahama ga Allah. Wannan ba hujja ba ne. Dan kawai ku kenan ku an zira muku ido, komai kuka gani sai ku kuka ga dama sai ku yi. An gaya muku hauka ake yi, shikenan kawai ku kun lalace, ba ku da mafaɗi, ba ku san Allah ba, ba ku jin tsoron mutuwa, ba ku jin tsoron ranar sakamako. A haka za ku mutu, a haka ƴaƴanku za su yi alfahari da ku. Ke Sadiya Haruna kina da ƴa, a haka ƴaƴanki za su yi alfahari da ke. Shi wannan dama shi ɗan me zan ce miki, ɗan duniya ne zan ce, ko ya kwashe kayan shi gaban ma'aiki, shi yana can yawon duniya. Shi wannan shi ba ma a maganan shi. Ke amma kina da ƴa, kin san kuma ƴan nan aure za ta yi, kuma kin san mutuncinki mutuncinta ne, amma kika zo kina irin wannan, kina biye mu wannan zandiƙin jahilin, kuna fasikanci. Abin da kuke fasikanci ne, fasikanci ne. Kin rungume shi mijinki ne, kun tafi hotel, matan aure, kai mijin, ke baki san Allah ba ne? Haka Allah ya ce? To wallahi ku gaggauta tuba, kuma wallahi ku gaggauta ku je a kama ku a kashe ku tun kuna da sauran lokaci. In kuka bari kuka mutu wallahi ku da Allah ne. Ku je kawai hukuma ta kama ku ta kashe ku, shikenan an warware hukuncin ku kenan, sai a can Allah zai iya yafe muku. Amma muddan ba a kashe ku ba, wallahi wallahi ku to wutan jahannama za ku je, sai dai in kun tuba ga Allah.
Wato ko duk mutumin da ya kalli wannan bidiyon na Sadiya zai tabbatar da cewa gaskiya bata aikata daidai ba. Zai tabbatar da cewa wannan abin da ta aikata gaskiya babu shi a cikin addinin Musulunci. Kuma duk mai santa, duk wani na kusa da ita, duk wata ƙawarta, duk wata aminiyarta wadda take gaya mata ta ji, na san a yanzu ta gaya mata cewa tabbas wannan bidiyo da kika yi ba daidai kika aikata ba. Kuma za ta gaya mata cewa tabbas wannan bidiyon da kika yi baya cikin koyarwa addinin Islama. Kuma kina amsa cewa wai ke masoyiyar manzon Allah ce. Wannan abin da kika yi ba daidai ba ne ba. Kuma kin ce da aurenki. Yanzu ko da baki da aure ki aikata wannan abin ba dole a zo a yi miki alatara a kan shi ba. Barantana da aurenki kuma kina amsa suna 'yar gidan musulmi, 'yar musulma. Wato ko jama'a, wani abin da muke gani a cikin social media wallahi dole ce take sa muke zuwa muke fitowa muna cewa gaskiya ba daidai aka aikata ba. Kun san cewa wannan abin da Sadiya ta yi ba daidai take yi ba. Ba daidai ta aikata ba, wannan ba koyarwa addinin Musulunci ba ce. Ko da za ki abinki ba sai kin kawo shi midiya ba. To wai me amfanin ma ɗauko bidiyon ki kawo shi midiya? Me alfanunsa? Wani saƙo kike so ki isarwa masoyanki? Wani saƙo kike so ki nuna wa cewa masoyanki wannan abin alkhairi ne kike aikatawa? Me kike so ki isarwa da masoyanki? Me kike so masoyanki su amfana da shi? Jama'a, ya kamata mu ringa gaya wa kanmu gaskiya. Kowa ya san cewa wannan abin da Sadiya ta aikata ba daidai ba ne ba. Sai an zo an faɗi magana ku ringa cewa me ku ina ruwanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya sanar da mu ya ce duk mutumin da kaga yana aikata ba daidai ba ka yi ƙoƙari ka sanar da shi ta hanyar da zai fahimta. Idan kuma ka ga ba za ka iya ba ka ƙyale shi.
To Sadiya dai tana nan tana fuskantar matsin lamba akan wannan al'amari, inda wasu ke ganin cewa ya kamata tabbas hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta shiga wannan magana.